Alaikum, barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. In Allah ya yarda, a wannan dare za mu yi karatu akan abin da ake nufi da degen trade strategies. Idan aka ce degen trade, ana nufin yin trading mai hatsari domin samo riba, shine a Hausancen abin da ake nufi, domin samun riba mai yawa. That means trading ne da ya ƙunshi high risk, high reward. Kun gane, shine degen trade. To akwai, in aka ce kuma strategies, yana nufin wasu tsarurruka wanda mutum zai tsara wa kansa domin me ya ringa yin successful trading a degen trades. Yanzu za mu tafi cikin DEX Screener domin mu ɗauki wannan mu yi practicing step by step na shi degen trade. To yanzu ga DEX Screener nan mun shigo. Abin da ya kamata ku fara yin considering shine a duk lokacin da za ku yi degen trade, kuka ɗauke shi a matsayin shine strategies ɗinku, ku fara kallon abin da ake nufi da volume. Idan aka ce volume, 24 hours volume, ana nufin kuɗin da ake yin transactions da shi gaba ɗaya a DEX Screener a tsakanin 24 hours, saboda wani zubin idan aka samu ƙarancin volume, to gaba ɗaya kasuwa ba ta respecting ɗin analysis ɗin traders. Idan kai analysis za ka ga gashi lafiya lafiya, amma sai ka ga analysis ɗinka yayi fail. To ku tabbatar volume, akwai volume kamar misali da ya kai daga 15 billion, 20 billion to above. Kun gane, yanzu a haka za ku ga babu volume sosai, yana 13 billion. To sai ku zo sai ku ɗauki tokens. A duk abin da za ku tsara shine kada ku ringa ɗaukan tokens idan za ku yi degen trade a matsayin kuka zaɓe shi shine strategies ɗinku. Kar ku ɗauki tokens da yayi ƙasa da awa ɗaya na minute kenan, saboda tokens da yake a mintuna, in dai ba wai kana da experience sosai bane ba, baya respecting ɗin analysis. To amma idan ka ɗauki tokens a misali da yayi awa ɗaya, awa 2, awa 3, awa 4, awa 5, awa 6, awa 7, awa 8, awa 10, awa 20, awa 24. Kun gane? To kada ku ɗauki tokens da yake ƙasa da awa nawa na ce da awa ɗaya, saboda mai sabon tokens bai fiye respecting ɗin analysis ba. Amma idan kamar yayi awa ɗaya, awa 2, awa 3, duk za ku iya considering ɗin shi. Yanzu ga wannan mai awa ukun, bara mu ɗauke shi, wanda yake market cap ɗin shi yana 150K. Abin da za ku fara dubawa idan kuka zo za ku yi trading ɗin tokens wanda a misali yayi awa 2, awa 3, awa 4, ku tabbatar akwai volume sosai a kan shi. Gashi inda na zagaye, wanda at least ya ninka market cap kamar sau huɗu ko sau biyar, wanda hakan shi yake nunawa an yi transaction sosai akan wannan tokens ɗin. Kun gane, an yi transaction sosai akan tokens ɗin. Yanzu kamar wannan, idan muka ɗauki 1.4 million muka kwatanta da 159, za ku ga at least ya ninka market cap sau wajen takwas. Kun gane? To kun ga shine yake nufin an yi siye da siyarwa sosai akan wannan tokens ɗin. Sai abu na biyu, wajen liquidity. Ku tabbatar idan kuka taɓa haka, total liquidity ɗin an riga da an yi burning ɗin shi, an riga da an kulle shi, ba zai yiwu a zare liquidity ba. Kun gane? Ba zai yiwu a cire liquidity ba. Kun gane? To bacin kun duba liquidity, kun ga a kulle yake, sai nan gurin wajen Telegram da aka sa, ku tabbatar yana da Twitter handle kuma yana da Telegram, ko kuma yana da Twitter handle ita kaɗai. To kun ga yanzu a nan gurin abin da muke dubawa domin ku na tsara muku strategies ɗin da za ku bi, wannan ba shi da Telegram, ba shi da Twitter handles, iya Telegram ne da shi. To yanzu sai mu dawo domin mu ɗauki tokens wanda yake da Twitter handles da Telegram, ko kuma yake da Twitter da web. Kun gane? Ko kuma wanda yake da Twitter da web, ba wai wanda yake da iya Telegram ba. Kun gane? To yanzu bara mu ɗauki wani tokens ɗin domin mu duba mu gani. Yanzu a misali idan muka ɗauki wannan sheet ɗin, bara mu ɗauke shi mu gani. Ce to a misali yanzu idan kuka ɗauki wannan, shi kuma akwai dalilin da ya sa ba za mu yi bincike a kan shi ba. To yanzu sai mu kuma dawowa nan gurin, sai mu ce to yanzu ga wannan 4 hours, sai mu ɗauke shi, sai mu ce to bara mu duba mu gani yana da volume. Shi ma ba za mu yi analysis a kan shi ba, akwai dalilin. Ok, to bara mu ce to yi analysis a kan wannan. To yauwa, idan muka kalla za mu ga volume ɗin shi 4 point something million, amma market cap ɗinsa 1.3 million. To kun ga nan gurin abin da muke nema yayi. Sannan abu na biyu, sai nan wajen liquidity, a kulle yake da kwaɗo idan muka kalla. Sannan idan muka duba, yana da Twitter, yana da Telegram, sannan yana da website, wanda wannan abubuwan su muke buƙata a nan gurin. Sannan sai nan gurin idan kuka kalla, za ku ga an yi boosting ɗin shi sau 100. Hakan yana nufin boosting ɗin shi na DEX Screener da aka ya kai at least sau 100, wanda hakan ma ya yi. Sannan nan gurin idan kuka kalla, za ku ga an ce abin da Pump yake nufi, an ƙirƙire shi ne a Pump, amma liquidity ɗin shi an yi locking ɗin shi a me? A PumpSwap. Sai nan wajen buy volume, abin da ya kamata ku tabbatar ku riƙe da kunnen ku shine duk lokacin da za ku yi degen trade, ya zamana buy volume ya riga da ya fi sell volume. To yanzu bacin kun gama wannan, sai ku zo nan wajen da aka sa transactions, sai ku taɓa. Abin da za ku fara kalla a wajen transaction na farko, menene wannan wajen transactions ɗin nan da aka sa? Nan gurin an sa USD, nan an sa price, nan kuma an sa trader. Abin da nan gurin yake nufi, transactions ɗin nan dole sai ya zama in second ake shiga, kamar yacce ake shiga wannan in second, dole sai ya zamana in second ake shiga. Sannan abu na biyu, ku tabbatar ba a siyan tokens da irin wannan transaction ɗin na 0.019, 0.06, 0, 0.0, 0.07 da shauransu, 0. 0.01 ya zamana ba a shiga a haka, sai dai ya zamana ana shiga kamar da yacce ake shiga normal transaction, $200, $300, $150 da shauransu. Saboda wannan 0.01 ɗin da 0.02 da ake shiga da shi wash transaction ne, ana yi ne domin a tara volume. Kun gane? Saboda idan kuka kalla, za ku ga maybe wallet ne da suke da alaƙa da dev da shauransu. To sai ku tabbatar wannan transactions ɗin ba a shiga da 0.01, ana shiga ne kamar da fita da wannan manyan kuɗi, ana shiga da fita da manyan kuɗi. Kun gane? Sannan sai kuma ku duba wajen transactions ɗin dai, ku tabbatar wanda suke buy sun riga da sun fi wanda suke sell yawa. Kun gane? Ya zamana a ce kamar masu buy suna iya siyan manyan order kamar $500, $1,000, $3,000 da shauransu. Sannan kuma masu siyarwa, ku tabbatar ba sa siyarwa a irin $500, ko kuma idan wani ya siya da $500, wani zai fita da $500. Ku tabbatar babu irin wannan. Yanzu kun ga idan kuka kalli wannan gaba ɗaya, abin da yake faruwa wash transactions ake yi. Kun gane? To bacin kun duba wannan, sai ku zo nan wajen nan guraren, sai ku nazarci wace kalar wallet ce take siyan wannan tokens ɗin. To sai ku tabbatar wannan ire-iren wallet ɗin masu fari gaba ɗaya su ne suke siye, irin wa'innan kenan. Irin wa'innan su ne suke siye, ba wai kala ko kuma da irin wa'innan. Amma idan wannan kalar wallet ɗin su kuma su suke ta siyarwa, to akwai matsala, hakan zai iya ja a rug pull. Kun gane? Idan kuma wannan ne suke ta siyarwa, to suke ƙara siye, to hakan yana nufin akwai DCA a wannan tokens ɗin. Bacin kun gama duba nan wajen transaction, sai ku zo nan wajen calls, sai ku taɓa. Akwai wasu mutum uku, ku tabbatar ba su suka siyi wannan tokens ɗin ba, ba sa riƙe da wannan tokens ɗin. Akwai wanda ake cewa Descended, akwai wanda ake cewa Yeni, akwai Copsy. Saboda wa'innan majority calls ɗin, in dai suka shiga tokens, to dumping suke yi. Kun gane? To sai bacin kun duba wannan, kun ga ba sa ciki, sai ku zo nan wajen da aka sa holders, ana nufin wanda suke riƙe da wannan tokens ɗin. Kun gane? To ku tabbatar tokens ɗin da za ku zaɓa wanda za ku yi trading na degen ya haura holders mutum 1,000, kuma ba wai fake holders ba ne ba. Sannan nan gurin da aka sa percentage, ya zamana gaba ɗaya wallet ta biyu zuwa wallet ta 10, percentage da suke riƙe da shi bai kai 15% ba ko bai haura 15% ba. Wannan ku sa shi a kunnen ku, ku riƙe. Kun gane? To yanzu kun ga kamar wannan a misali, wannan wallet tana riƙe da 1.2, wannan 1.21, wannan 1.2, wannan 1.17, wannan 1.17, wannan 1.16, wannan 1. Duka haka yayi. To ku tabbatar bai kai 16% ba, bai kai 15% ba. To bacin ka duba, sai ku taho nan wajen da aka ce bubble maps domin ka duba Wallet da wallet da suke da alaƙa da juna yayin transactions. Shi kuma ana yi ne domin a gano cluster wallet ko kuma a ce dev ko kuma a ce colluded percentage. Ana nufin wallet da wallet da suke da alaƙa ɗaya, kamar lokacin da aka siya tokens ɗin tare suka siya, lokacin da za su turo SOL tare, lokacin da za su yi tare. To wannan shi ma ana yi ne domin a duba a gano. Yanzu a misali, idan kuka kalli wannan, za ku ga gashi akwai wallet da wallet da suke da alaƙa da juna. Kun gane? Za ku ga akwai sarƙaƙiya, wanda hakan yana nufin shine wannan wallet da wallet kowacce idan ka taɓa, za ku ga akwai wallet da suke da alaƙa da juna. To bacin ka duba wannan, ka ga bubble maps ɗinsa fresh yake, ba shi da wasu wallet da suke da alaƙa da wasu, sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, bubble map ɗin zai rufe. Kun gane? To bacin ka duba wannan gurin, sai ka dawo nan. Idan ka dawo nan gurin, abin da za ka fara yi shine sai ka kwafi wannan address ɗin. Idan kuka kwafi wannan address ɗin, sai ku taho cikin Telegram. Idan kuka taho cikin Telegram, sai ku yi amfani da Sol Scanner. Idan kuka yi amfani da Sol Scanner, yauwa, akwai abin da ma bamu duba a can DEX Screener ba, chart ɗin shi. Za mu tsaya shi ma, amma za mu iya mu buɗe shi ta nan gurin. Idan muka buɗe shi a nan gurin, sai mu zo nan, to sai mu ce nan gurin, sai kai pasting haka. Idan kai pasting haka, sai ka jira zai buɗe gaba ɗaya. Idan ya buɗe gaba ɗaya, a nan ne za ka gani. Kun ga yanzu wannan tokens ɗin akwai matsala a kansa. Na farko, dev ya bundles ɗin 79%. Ana nufin dev ya riga ya ɓoye kaso 79 na wannan tokens ɗin a wasu wallet wallet ɗin, wanda haka zai sa ya dumpa tokens ɗin. Kun gane? To ku tabbatar babu wannan dev bundles ɗin. Sannan nan gurin da aka sa fake holders, ku tabbatar percentage da fake holders suke riƙe da shi bai fi irin 10 to 15% ba. Sannan kuma wallet wallet ɗin bai fi irin wallet guda 200 ba, shauran gaba ɗaya real wallet ne. Kun gane? Kun gane? To bacin wannan, sai nan wajen bundles. Bundles ana nufin wata dabara ce wacce ko dai dev ko sniper ko normal traders suke yi domin su siye percentage mai yawa na token, sai su buɗe wallet barkatai su tura shi a ciki. Idan tokens ya tashi, sai su karya tokens ɗin. To ku tabbatar bundles percentage bai haura 6% ba, kuma mai different wallet ne. Kun gane? Sai first 20 wallet. Idan kuka kalli first 20 wallet, wallet 79 na tokens ɗin dev an ce shi ya riƙe. To a nan gurin shi ne wallet guda 20 da ya fara amfani da su ya siya 79%. To ku tabbatar first 20 wallet percentage da suke riƙe da shi bai fi 20% ba. Bacin kun duba nan, sai ku zo nan ƙasa wajen nan da aka sa dev, ana nufin masu ƙirƙira kenan. Kun gani, aka sa alamar danger, aka ce ya yi bundles ɗin 79%, ya sai da 14%, wanda hakan ƙarya ne, bai siyar ba, ɓoye su yayi a wasu wallet ɗin. Idan kuka yi la'akari da haka, to sai ku zo nan gurin, aka ce kuma me wai ya airdrop 64%. Kun gani, ya tura wasu wallet ɗin ta hanyar airdrop, amma me the same wallet ne. Wannan abubuwan su za ku riƙe. To bacin kun gama duba wannan, sai ku zo nan ku taɓa wajen DEX Screener. Idan kuka taɓa wajen DEX Screener, sai ku shigo cikin DEX Screener, sai ku duba chart ɗin shi, ku gane chart ɗin shin scam ne ko kuwa ba scam ba ne ba. Yawwa, saboda shi matsalar scam token shine in aka ce scam chart, ana nufin chart ɗin da ba shi da entry na support sosai, wanda ko yaya aka samu wani gap zai iya zubowa daga wani all time high mai tsawo ya faɗo zuwa ƙasa. Kun gane? To sai ku duba, sai ku duba. Yanzu kaga, kun ga idan kuka kalli wannan a 5 minute time frame, chart ɗin shi is very scam. Duk yacce aka samu haka, kun gani, aka tafi haka, aka zubo haka, zubo. Amma yanzu da za a ce yana zubowa haka, ya zubo haka, to shi kenan zai dawo irin dala 200,000 ne. Kun gani? To scam ne wannan. To sai ku tabbatar chart ne wanda yake a haka, a haka, a haka, a haka, akwai selling pressure, akwai kuma me buying pressure. To yanzu idan kuka kalli wannan, za ku ga gaba ɗaya chart ɗin, idan muka tsuke shi haka, bara mu tsuke shi, amma kun gani, gaba ɗaya chart ɗin scam ne. Ko yaya ya zubo zai dawo irin bai fi dala 100,000 ba. Kun gani? Wannan shine, kun ga chart scam kenan.
To bacin kun duba kun ga chart ba scam bane ba, sai ku bar shi, sai ku taho nan, sai abin da ake ce masa on chain analysis. Kun gane? Za ka iya ka tafi cikin block explorer. Ta yaya za ka tafi cikin blockchain explorer? Nan za ka taho. Idan kuka taho nan gurin, ga inda muka sa na zagaye an sa EXP, sai ka taɓa wajen da ake cewa blockchain explorer. To bacin ka taɓa gurin da ake cewa blockchain explorer, a nan ne za ka taho domin ka duba wallet ɗin da take riƙe da kowane percentage, tun daga wallet ta farko, ta biyun nan, wallet ta biyu wacce take bacin liquidity pool, har zuwa wallet ta 10, after liquidity wallet kenan, after liquidity wallet har zuwa wallet ta 10. To sai ka taho, kun gani a nan an ce holders ɗinsu har 4,164, sannan sunan shi Hopi Hopi. Sai ka taho haka, idan kai ta tahowa haka, sai ka zo nan gurin, nan wajen holders, sai ka taɓa nan wajen holders. Idan ka taɓa wajen holders, wannan wallet ta farko ba a considering ɗinta saboda wallet ce da take ta liquidity. Sai ka taɓa wannan wallet ɗin. Abin da ake so shine ƙa'idar degen: idan ka zo ka tarar da wallet tana riƙe da percentage tun lokacin da ta turo shi bata siyar ba, to kada ka shiga. Saboda me? Ana so ne wallet idan ta turo tokens, kamar a ce ta siye shi da araha, to ya zamana a ce ta sissaida wani percentage, ba a ce bata siyar ba, saboda ƙin siyarwar lokaci guda zai iya sawa ta lalata tokens ɗin. To yanzu kun ga wannan wallet ɗin ta sissiyar da wasu, minti 58 ma ta kuma siye, minti 1 ta siyar, sakan 58 kai, tana siye tana siyarwa, wanda siye da siyarwa kuma lalata tokens yake. To ya zamana a ce ba wai siye take yi da siyarwa ba, kamar a ce tana riƙe da 3%, to ya zamana a ce ta saida kamar irin 1.5%, bai fi 1% take riƙe da shi ba. Kun gane? Saboda siye da siyarwa shi kansa lalata tokens ɗin yake. Kun gane? To sai ka dawo haka, sai ka ja. Ok, mun fito baki ɗaya. Sai ka kuma komawa cikin blockchain explorer. Idan ka koma cikin blockchain explorer, sai ka duba wallet ta biyu ita ma. Wannan shi ake cewa on chain analysis. Sai ka taho nan gurin. Idan ka taho, sai ka zo, sai ka jawo haka, sai ka shiga wannan wallet ɗin. Idan ka shiga wallet ɗin, sai ka jawo ka zo wajen balance changes, balance changes, sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa haka, sai ka zo, kun gani, ita ma wannan wallet ɗin siye take yi take siyarwa. To sai ka, ok, sai wai muke yin back gaba ɗaya. Ok, to bara mu koma cikin Telegram kawai mu kwafi address ɗin nan haka. Idan muka kwafa, bara mu zo da wannan bot, BRB your bot. Na ce to sai ka jira. Yau bara ga nan gurin wajen holders, sai mu taɓa domin mu ga kowace iri. Yauwa, yanzu kun ga mun duba wannan wallet ɗin. To sai mu duba wannan wallet ɗin ta biyu ita ma, ga shi a blockchain explorer. To haka, idan muka taho haka, sai mu zo nan wajen balance changes, sai mu zo. Kun ga yanzu wannan wallet ɗin ta saida tokens ɗin nan na dala guda miliyan 150, ko a guda 152,800 da wani abu ta siya. Kun gani? Kun ga ta rarrage. To irin haka ake so ya zamana a ce su top 10 holders ɗin sun rarrage wani percentage. Sai to ka kuma duba wannan wallet ɗin ta uku. Ya zamana a ce har sai ka tsaya ka binkita ka duba wallet aƙalla sun kai guda 20, sun kai guda 20 aƙalla, aƙalla, aƙalla. Kun ga wannan ma ta sissiyar. To abin da ake so kenan, ya zamana a ce wallet ta riga da ta sissiyar, ba wai a ce siyarwa take ta accumulating ba. Kun ga nan ta saida na dala 4,000, nan ta saida na dala 600, nan 600 haka. To ka dudduba ka gani duka, ka tabbatar percentage da take riƙe da shi bai fi kaɗan ba. Kun gane? To bacin haka, sai ka zo nan gurin, sai ka kuma zuwa nan, sai ka taɓa. To har sai ka bi duk ka duba wa'innan wallet ɗin. Bacin ka gama duba wannan, sai ka dawo cikin Solscanner, sai ka taho nan gurin Twitter. Idan ka taho Twitter, a nan ne za ka ga kuma dukkan bayanai da ake yi akan wannan tokens ɗin. Kun gane? Na farko abin da za ka fara dubawa shine wannan contract address ɗin. Ka gani wacce ka kwafa kai analysis tana kama da wannan, sannan wannan ƙarshen Ka tabbatar ya ƙare da pump fun. Sai ka zo nan wajen followers, sai ka gani mutum nawa ne suke followers ɗinsu, kamar daga 500 zuwa abin da ya sama. Sai ka zo posting ɗinsu na farko, mutum 7,000 ne suka kalla. Sannan yaushe suka yi posting ɗin? Sannan bacin shi ka tabbatar ƙasa suna ci gaba da posting da maganganu akan wannan. To yanzu kun ga wannan, idan ka kalla Twitter handle ɗin shi, babu posting wanda zai ishe ka ka samu bayanai, wanda wannan tokens ɗin automatic rug pull ɗin shi za su yi. Kun gane? To sai ka duba haka. Idan ka duba, sai ka taɓa nan gurin domin ka ga su waye suke magana a kan shi, sannan kuma wane irin mutane ne. Kun gane? Duk lokacin da za ka duba, ka tabbatar ba bot ba ne ba. Kun ga kamar wannan AI flash bot ne yake magana, sannan shi ba kuma irin wannan masu blue tick ba ne ba. To duk wannan abubuwa ne masu muhimmanci. To bacin ka duba wannan, sai ka dawo cikin Telegram. Za ka iya ka duba wannan Telegram ɗinsu ka gani how many members suka yi join. Sannan kuma me idan suka yauwa, kun ga mutum 900 da wani abu ne suka yi join. Sannan suna ta kawo tokens ɗinsu ne ga mutanen da, sannan mutum 240 da wani abu suna online. Wanda hakan zai iya yiwuwa bot ne suke online ko kuma me normal mutane ne, amma me ba wai normal mutane ba ne suke cikin wannan ɗin. Yanzu kun ga da na join, za ka iya kai musu tambaya da shauransu. Kun gane? Amma mutum 241 suna online, zai wuya ba wai bot ba ne ba. Kun gane? To sai ka dawo bacin haka shi kuma nan, sai ka zo sai ka duba ka gani, ka zana support. Yanzu kamar a misali, sai ka dawo cikin DEX Screener. Idan ka dawo cikin DEX Screener, sai ka zana support, sai ka zana resistance ɗinka, sannan kuma me da percentage nawa za ka nema. Yanzu kamar a misali wannan wanda ya kai 1 million market cap ɗin shi, bacin ka buɗe shi haka, tunda kun ga gaba ɗaya awar shi 2, za ka iya ka ce bara ka yi amfani da ta 5 minute time frame. Za ka iya ka buɗe shi haka, za ka iya ka buɗe shi haka, za ka iya ka buɗe shi haka. Idan yana da wannan mai kyau, yana da chart mai kyau, yana da chart mai kyau, yana da chart mai kyau ko, sai ka ce to a misali, sai ka ce a misali ina ne ya kamata ka sami entry. Sai ya zamana a ce entry ɗinka a gurin da yake da support zone ne mai ƙarfi. Kun gane? Kamar a ce strong support kenan. Sannan kuma me kana tunanin a nan gurin zai juya. Yanzu misali, sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan, sai ka zo ka sa rectangle, sai ka zo ka sa rectangle, sai ka jawo, okay, sai ka jawo, sai ka jawo haka, sai ka nemi entry. Ka gane? Ka samu me, ka sami entry da exit. Kun gane? To wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da degen trade.